Gidan boka, boka gidan boka, gidan boka, boka gidan boka. Gidan boka gidan sabon sarki Allah. Kyale boka, komai za kai ka riƙe Allah. In ka riƙe sallah sai ka ga ka kauce matsala. Ramin ƙarya ƙurare ne, ba na shakka. Ramin ƙarya ƙurare ne, ba na shakka. Gidan boka, boka gidan boka, gidan boka, boka gidan.
Kai, lafiya?
Ba lafiya ba.
Ban gane ba lafiya, me ya faru?
Har ka tambaye ni abin da ya faru bayan kun san abin da kuka aikata. Kun zo kun kashe mun mana jika.
Kisa baka ce?
Kisa mana, kun kashe yaron da shi kadai kakata ta mallaka matsayin jika, shi kadai muke ji da shi, kun kashe shi. Kun zo kun daddaka wa yaro magani bai da lafiya. Kwayar da kuka saba bashi ma ba shi kuka bashi ba.
Allah ne ya kawo. Wallahi mu ba mu kashe shi ba. Allah ne ya kawo.
Allah ne ya kawo kashe shi? Ko Allah ya kawo waye sila, kai ne sila. Ka zo yaro an kashi bai da lafiya, ka diddika mai ƙwaya, kuma ƙwayar da ba shi ya kuka saba bayarwa ba. Na je ba abin da ban baran yaron na ya tashi ya mutu.
To kaga yanzu dai kai haƙuri, kai haƙuri, kada ai ba magana ce ta faɗa ba ko ba ka ba, ka bari za mu yi addu'a.
Wani irin addu'a za ku yi? Za mu nemi malamai su yi addu'a da ku da ba na gaskiya ma ina za ku iya wata addu'a. Zan yi ihu kowa ma ya ji. Dan sai na tara.
Tsaya, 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 yi haƙuri, yi haƙuri, zauna, zo, zo, zo.
Ni ka ba wani zama da
Zo, ka yi haƙuri, zauna nan, zauna nan. Ai duk za mu gyara wannan abun ai, zauna. Idan aka rufe wannan magana, idan aka barta, zan baka naira 100,000.
100,000?
100,000 za mu baka.
Ran ɗan yayata zan sadaukar a naira 100,000?
To za mu baka 150,000.
Ni fa ba zan iya.
Kai, 200,000, zauna, 200,000 za mu tattara za mu baka.
To za dai mu yi magana.
To zauna mana.
Yanzu ka zo inda za a yi magana. Kamata ya tunda na shigo ka gani kawai ka mun magana na, amma da ka wani tsaya. Yanzu ya kake so a yi?
To ba gashi ba, na ce za a baka 200,000. Zan kira mutane na a zauna a lissafin kuɗin na a baka. Kai kuma ka rufe asiri a wuce wajen.
Wai me wani farka yanzu ba yanzu za a ban 200,000 mu?
Eh, dama sai mun haɗu mana. To dole sai an haɗu.
To shi kenan. Yaushe za a ba?
Ka bari za mu haɗu, za mu yi magana. Kai ba ina da number ka ba, zan kirawo ka insha Allah za a baka.
Shi kenan, amma magana ta ƙarshe. Ba zai yiwu in zo karɓar kuɗi ku ce min wani za a tura akawun ko wani waye, ni ban san shi ba, kashi nake so.
Kuɗi hannu za a baka.
In na zo kuɗi kawai za ku ba. Kuma in na zo kuka karya min alƙawari. Na yi niyyar yin ihu a nan kowa ya sani. To ba zan yi a nan ba. Station zan tafi, sai dai ku ji ihu a station, sai dai ku ji sammaci. In kunne ya ji.
Wannan yaron ba ɗan albarka ba ne duk yanda aka. Allah, yaron nan ina ga shi zai tona mana asiri. Ina ga ranar tono asirin mu ya zo.
Gidan boka gidan sabon sarki Allah. Kyale boka, komai za kai ka riƙe Allah. In ka riƙe sallah sai ka ga ka kauce matsala. Ramin ƙarya ƙurare ne, ba na shakka. Gidan boka.
Ya na faru a wajen nan?
Ni ma abin da yake min mamaki kenan.
Wai ya momi take so ta yi da mu ne? Wani irin masifa take so ta jefa mu wannan matar ne? Kai, zo. Da Allah, ina masu gidan nan suke?
Wallahi sun kwana biyu tashi.
Tashi? Kai ta ka san sun tashi?
An zo an ɗebe su a mota.
Da mota?
A mota aka zo aka kashe shi. Allah, ina ga watan ta gudu mana da kuɗi wallahi.
Je ka, je ka, mun gode.
Momi, yaron yarinyar nan miskila ce.
Mun shiga uku ba.
Ba ƴar karama ba, akwai matsala.
Momi za ta samu a musu.
Ta samu.
Dama ka san ni bai daidaita ba, bai daidaita ba kwata kwata.
Wai ya kake irin wannan magana ne? In kana faɗa haka ai sai kamar ni na ka ta cuce mu, ko ba haka ba? Tunda ake harka da ita kaga an taɓa samun irin wannan matsalar da ita.
To ai ku kuna cece kuce, ni ba wannan nake ji ba. Kuɗaɗen mu.
Kuɗaɗen mu.
Yana magana ne kamar wai na kawo an cuce mu ko wani abu.
Da hankalin ka yanzu ku ta yaya za a yi kuɗaɗen mu su fito? Ina za mu samu 1 miliyan?
Yanzu zai mu je mu magana.
Je gida sai a tattauna yadda za a yi. Amma dai wannan bala'in ba kai. Mun shiga uku fa.
Mun kwana ciki wallahi tallahi.
Gida da kwado.
Duk laifin ku ne, duk laifin ku ne.
Ka daina wannan magana a cikin
Ok, na karatu na. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da ƙoƙari.
Yawwa, mun lafiya.
Lafiya, ya karatu?
Alhamdulillah.
Da Allah ko nan ne makarantar Malam Iliyasu?
Eh, nan ne.
Da Allah ko za a dan taimaka mun magana da shi in yana ciki.
Yake to ba matsala.
Yawwa.
Dan ƙara satan na gama kamar baya gida, yana can a gefe, yana can a Eh, baya ciki amma yana can gefe.
baya ciki. Nan haka kenan?
Eh, nan yana can a zaune. Dan ƙara sa za ka same shi.
To shikenan, nagode.
Allah bai amma dai lafiya ko?
A lafiya lau, ba wani matsala.
Ok, to shi kenan, ƙara sa za ka same shi.
Ok, to shikenan. Ok, na karatu na.
Kai ka riƙe Allah, in ka riƙe sallah sai ka ka wuce masa.
Malam Iliyasu.
Yawwa, barka ne. Malam Iliya, almajiri. Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Al'amura?
Lafiya lau wallahi.
Alhamdulillah. Ai na shiga cikin makaranta wajen gida sai aka ce mun kana ta nan. Sai na ce bari in ƙaraso. Ya ɗalibai? Alhamdulillah. Al'amura? Masha Allah. Mun haɗu ne da Yakubu, sai ya fara bani labari akan ɗan abin da yake faruwa. Sai na ce to bari in zo dai in same ka.
Gaskiya ne. Wato kana ji yan labai? A garin nan namu ne muka samu wasu ɓata gari suka zo suke ta cutar mutane, suna damfarar mutane, suna shirya wasu abubuwa makamanta irin na bokanci. To mu kuma kaga muna manya a wannan gari, bai kamata mu zuba ido mu kalle su suna wannan abu ba.
Bai kyautu ba.
To shine muka zauna da Yakubu muka yi magana da shi akan ya za a yi mu ga mun daƙile wannan abu da suke, domin ba abu ne mai kyau ba. To yanzu tun da dai an riga an yi haka, yan labai, gashi ka zo da shirin kama. Na riga na san gidan da suke. Mu tashi mu je tare da ni da kai mu je mu kama su.
A bai a hankali. Ka gane, sai in muka samu ƙwaƙwarar hujja to kama sun ba zai wahala ba insha Allah. Dan bi a hankali sai mu bincike, sai mu samu ƙwaƙwarar hujja insha Allah. Ka gane, mu tabbatar da laifin nasu sai mu je mu kama su, ba zai gagara ba.
Kana ganin dai ba damuwa?
A ba matsala insha Allah.
Shikenan, shikenan.
Ba damuwa.
Yawwa, na gode.
Masha Allah.
Na gode sosai.
Masha Allah.
Na gode. To kuma yanzu sai yaushe zan ji ka, ko fa dai zuwa za mu same ka?
Eh, nan da ɗan anjima ma kaɗan insha Allah.
To ba komai, ba komai. Eh.
Na gode sosai.
Yawwa.
Masha Allah.
Na gode ni.
Bari in koma ofis.
Na gode. To shikenan.
Yawwa, Masha Allah.
Allah ya taimaka.
Na gode sosai.
Yawwa.
Gidan boka, boka, gidan boka, gidan boka, gidan boka, boka, gidan boka. Komai
Kai, wannan ofisin ko ba da gurin Malam Iliya yake ba?
Anya tuku Yakubu ya turo su.
To mu sauri mu je mu ga.
Mu je mu ga.
Ji da komai in kai haƙuri sai ka gari ba ce maka daidai. Ina gaggawa.
Aikin banza, aikin wofi. Aikin banza, aikin wofi. Wani irin wallahi ba za mu lamunci wannan abin a unguwan nan ba. Aikin banza, aikin wofi. Wallahi ba za mu lamunci wannan a unguwan nan ba. Ya za a yaro irin wannan bai mallaki hankalin kansa ba fa? Ku ɗauka maganin wuka ku bashi. Sannan yanzu yaro ya je ya yi ganganci an yanke shi a wuya, kaga shi a hannun Allah.
Tsaya mana malam, tsaya. Kana ji? Mu dai mun san maganin da muke bayarwa, sai dai idan shi ne a can bai maganin yadda ya
Ba wani magani, ba wani magani.
Ko kai a nan yanzu idan muka baka maganin nan, in dai ka je ka amfanin sa da sigar da muka saka, maganin ka zai ci.
Subhanallah, ni da zai kai karɓar magani irin wannan. Wannan malam, wannan ai ba malanta ba ne. Bokanci kuke, bokancin ma na ƙarya. Sannan ka ce in karɓi irin magani irin naku, ba yadda za a yi karɓi magani irin wannan.
Yanzu dai wannan
Yanzu ba hukuma ce za ta raba mu da ku. A wallahi ba za mu lamunci wannan ba, wallahi gaba ɗaya sai mu haɗa kai hukuma. Hukuma za ta raba mu da ku. Ba magana haƙuri a wannan magana, ba magana haƙuri.
Wallahi ba za mu lamunta abin Eh, me za mu tsaya yi?
Tsaya mana, tsaya.
Bayan kun riga kun aikata abin da kuka aikata, abu ya riga ya lalace, yaro yana a kwanta ga dan asibiti kuka ya je.
Tsaya mana. Ka ina ga fa wannan fa, ina ga wannan zai tara mana jama'a fa. A wannan zai haƙura.
Gaba ɗaya yanzu tarbiyyar yaran mu ya lalace gaba ɗaya.
Wannan ba zai haƙura ba. Zai tona mana asiri. Ina ga Allah zai tara mana jama'a.
Rabu da shi. Ina ga abin da zai faru. Bara mu yi magana da yaren da zai gane.
Na'am.
Bara mu yi magana da yaren da zai gane.
To yi masa. Yi masa. Kai haƙuri ka.
Wallahi ba zai yi ba. Hukuma ce za ta raba Ba abin da zan saurara, wallahi hukuma ce za ta raba mu.
Allah, kai haƙuri, za mu yi magana.
Kana ji ko abin da zai faru?
Kana ji?
Dan da
To babu yadda za a yi fahimce ku ba. Ba za
Gidan boka, boka, gidan boka.
Ya suma.
Ya suma.
Kai.
Wannan ko motsi.
Wannan fa ya fa mutu fa.
Wallahi ko motsi.
Ka kashe shi. Kai, ya fa mutu fa.
Wallahi baya motsi.
To ya suma ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya faru?
An kusa gida ke.
Kuma sake. Ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuba mai ruwa ka. Zuba mai ruwa.
Je ka duba kowa.
Bari in je in duba. Ka sa mai ruwa. Don Allah ka sa mai ruwa.
Yanzu zan sa mai ruwa. Je ka duba ko lafiya.
Wannan kuma. Yau mun shiga abu. Wai ku ne? Lafiya dai ko?
Su Yakubu yanzu haka suna nan kan hanya zuwa nan gidan, sun taho da ɗan sanda.
Saboda haka ku yi ta kanku, mu dai kaga tafiyan mu.
Gidan boka, boka, gidan boka. Gidan boka, boka, gidan boka.